To masu kallon mu, yau ma a cikin shirin namu na Akushi da Rufi mun samu bakunci, ko in ce mun kawo muku wata ƙwararriyar mai girke-girke wadda ita ma za mu yi wani abinci da ita, wato shepherd pie ne ko?
Eh, shepherd pie.
Da kuma me za mu yi?
Mango lassi.
To masu kallo, kun ji fa, shepherd pie da kuma mango lassi. Shi idan za a yi wannan shepherd pie ɗin, me da me ake buƙata?
Na farko muna buƙatar dankali da nama da carrot da green pepper da cheese, ga attarugu, ga ketchup ɗinmu, ga
albasa, ga kuma sinadarin ɗanɗano.
Eh, sai flour da butter.
Shi haka ne. To shi kuma wannan mango lassi ɗin me?
Shi kuma muna buƙatar mango da madara, ga yogurt ɗinmu, ga kuma siga ɗinmu, sai ƙanƙara.
To masu kallon mu, kun dai ji fa, yau mango lassi da shepherd pie za mu yi, don haka sai ku biyo mu don ganin yadda shirin namu na Akushi da Rufi zai kasance. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka da kuma sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin a halin yanzu. Inda a wannan lokacin muna tare da ƙwararriya a fannin girke-girke, wato Chef Aisha Zawiya, wadda za mu gabatar da shirin tare da ita. Aisha, sai a yi wa masu kallon mu sallama.
Salamu alaikum.
To kin dai kin a farko ai mun riga mun gaya musu za mu yi shepherd pie da kuma mango lassi. Yanzu ina tunanin kamar gwanda mu dan fara da shi na mango ɗin ko?
Eh, ya fi.
Tunda kin ga muka dan sa shi a abin nan.
Ya ɗan yi sanyi gaskiya sai ya fi.
To yanzu me muke buƙatar mu fara yi?
Za mu fara peeling ɗin mangwaron, sai mu yanka shi.
A to bari in miƙo miki chopping board. Ga wuƙa. Bismillah. Ina tunanin kin ga tunda kar mu a ɗin lokaci, ni bari in ɗora mana shi dankali da za mu yi wannan shepherd pie ɗin da shi.
dankali don a samu lokaci.
To amma kin gani Aisha, sai na fara ma da ƙara ɗaure dankalin nan na yi tunani. Kin ga yanzu masu kallo suna gani dankalin Turawa muke amfani da shi. Shi wannan pie ɗin za a iya amfani da dankalin Hausa ko kuma dole sai na Turawa?
Tunda kin ga abincin kamar 'yan Italy ne, to sai gara dai a yi amfani da na Turawan, dan da shi na ga suna yi.
To amma dai ni tunda ina ɗan karambani kaɗan, zan je a gida dan ba wai a nan zan musu ba.
Ko mu gwada mu gani a gida mu ga yadda zai yi.
Zan gwada da na Hausawan na ga yanda zai yi.
Sai a ba shi wani twist haka.
Bari to mu ɗaure blender dan na san za a yi amfani da ita ita ma ko? To yanzu a nan akwai abin da zan taya ki da shi ko kuma in zuba miki wani abu ko kuma sai kin gama yanka shi mangwaron?
Sai na gama yanka mangwaron sai in zuba shi, sannan sai in zuba sauran kayan haɗin.
To na ga kina ɓare shi kenan, ba za mu yi amfani da ɓawon ba?
Ɓawon ba, eh, ba a son amfani da ɓawon.
To bari in kwashe miki shi yanda za a samu space yanda ya kamata.
Yanzu ga shi zan yanka shi, in na yanka sai in saka a blender.
To amma kin ga nakan ga wasu mangwaron za ki ga ba su da tauri kamar wannan, wanda za ki ga kamar suna da ɗan ruwa-ruwa. Mutum kawai ba zai iya sha tunda kin ga ba ƙarfi gare shi ba, kawai ya ɓaɓɓare shi ya saka shi a ciki, kuma dole dai irin wannan mai ƙarfin ake buƙata?
Gaskiya an fi buƙatar mai ƙarfi saboda ya ɗan fi gara a yi amfani da mai ƙarfin.
Kuma dai kin ga irin manya-manya, amma kuma a tabbatar cewa nunanne ne. Don wani zaki ga cewa zaki ga daga wajen shi kore, kuma cikinsa ma zaki ga bai wani nuna yanda ya kamata ba.
Eh, gaskiya kam. Bai nuna sosai ba, eh. Sai in mutum ya je siya sai ya duba ya gani.
Amma dai ina fata ƙwallon mangwaron nan ba yadda shi za mu yi ba ko?
Yadda shi zamuyi, sai dai in kina so za ki iya sha.
A'a, kin san fa ƙwallon mangwaro masu kallo ma sun sani daɗi gare shi, irin musamman da fata biki kama na ajiye ba sa ban je na zubar ba. So da ke idan a ɗan ta bayan haka an ɗan tafi hutun taƙaitaccen lokaci ko kuma abin nan, sai in fakaici ido sai na sha.
Gama lokaci sai ki sha.
Ni ai kin ga da nake ta sauri na yi tunanin a hakan shi za mu zuba shi.
A yanka.
Ashe sai an ƙara yayyanka shi. Yanzu wata tambaya ta zo min a rai, amma ba zan yi ba sai mun gama haɗa shi wannan lassi ɗin. Na san masu kallo ma ba wai su kaɗai ba, ba wai ni kaɗai ba, har su ma na san maybe zai zo musu a rai.
Suna tunanin.
Amma dai kar ma na abun nan, kin ga yanzu shi wannan kin ce mango lassi, kuma kin faɗi cewa za mu yi amfani da madara da yogurt da kuma sugar. To yanzu za ka iya cewa bari ka yi amfani da kamar gwanda ko pineapple, shi kin ga sai ka sa mishi pineapple lassi.
Pineapple lassi ko kuma pawpaw lassi ba.
Ok, to kenan kin za ki ga wasu ba sa son mangwaro, wanda kenan mutum yake buƙata zai iya amfani da shi.
Mangoro haka. Za ka iya yin a taste ɗin da kake so. Haka ne. Kowa da wanda yake so gaskiya.
Ni fa kin banni da haɗiyan yawu.
In aka gama sai mu je bayan fage mu ɗan lasa kafin mu gama.
Anty Rakiya ba ta banni ba.
Sai mu faki idonta sai mu je mu sha.
A'a, ni da kuka min abin nan kuka haɗe min kai kuka ware ni, aka ɗan kawo masu kallo aka kawo 'yan abubuwa kayan zaƙi-zaƙin nan da menene.
To gashi yanzu mun gama da wannan, sai
Yanzu sai me kike buƙata?
cup nake buƙata, measuring cup da spoon.
Bari to na ɗauraye su. Measuring spoons ɗin ne ina tunanin sai na sake nemo su. Sun ɗan yi nisa.
To,
To amma za mu iya using wannan ko? Tunda kin ga wannan 1 tablespoon ne?
eh, 1 teaspoon.
1 teaspoon ne tabbas.
Eh, yanzu zan zuba nono 1½ cup.
So kenan shi wannan yogurt ɗin ma kowane iri za a iya using. Kin ga za ki ga akwai irin wannan, wani lokacin akwai su Greek yogurt ɗin nan duka.
Eh, ko nonon irin wanda ka siyo a kasuwa ne za ka iya amfani da abunka.
Kowanne. Irin wanda ake local fura ɗin nan da shi, shi ma za a iya amfani da shi.
Eh, za ka iya using. Gashi na zuba nono wannan 1½ cup. Sai zan zuba madara wannan 1/4, 62 ml kenan.
Wato 1/4 masu kallo, wato quarter cup kenan.
Eh, zan ɗan ƙara. Sai siga za a sa 1 2 tablespoon, amma depending on your taste. Wasu suna son shi da zaƙi, wasu ba sa son shi da zaƙi.
To yanzu kin ga wannan tunda mu 1 teaspoon muke da za mu zuba 4, guda huɗu kenan, 4 teaspoons.
A guda huɗu kenan. Gashi sai a yi blending ɗin shi yanzu.
To yanzu waɗannan duk mun gama da su?
Duk mun gama using ɗinsu.
To bari ki ga na clearing ɗinsu.
Sai yanzu gashi za a fara blending ɗin shi.
Yawwa, to bari ki ga in saka su ta cikin. Wow.
Yanzu zan zuba ƙanƙara saboda a samu ya ɗan yi taste. Ba cokali.
Ga wani spoon ta nan. Ƙanƙara ko yaya kawai zuba ta za a yi? Kamar haka ta yi ko na ƙara?
Eh, za a ƙara.
To amma kin san yadda mu yanzu za ki ga kamar wuta bata wadata ba. In mutum bai samu ƙanƙaran ba zai iya saka ruwan sanyi ko kuma dole dai ƙanƙara ake buƙata.
A ƙara ƙanƙara, an fi buƙatar ƙanƙara gaskiya.
In ci gaba da zuba?
Eh. To Za a ƙara blending ɗin shi sabida ya yi haka. To yanzu 'yan uwa, ga shi mango lassi ɗinmu mun gama shi. Za mu juye shi.
Yanzu wa za mu yi shi kenan mu ajiye shi?
Eh, a fridge kafin mu gama sauran abubuwan namu.
To, bari in ɗauraye bowl ɗin nan.
Yanzu za mu saka shi a ɗan firinji kafin lokacin da za a sha.
To amma yanzu shi wannan da ɗan raguwa ba za a ce za a ɗan ɗauraye shi ba a ƙara?
Zai yi ruwa ai, zai tsinke.
To shi kenan. To masu kallon mu, idan kuna biye da mu kun ga dai yadda muka faro wannan shiri na Akushi da Rufi kuma muka kammala shi wannan mango lassi muka kai shi fridge. Ga dankalin mu yana dahuwa, yanzu za mu duba mu ga yadda zai kasance, amma kafin nan bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin naku zai ci gaba. To masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma shirin namu na Akushi da Rufi zai ci gaba. Yanzu kin ga malamin mu ce yau gaba ɗaya ni da masu kallon mu. Mun gama mango lassi, yanzu kuma me za mu yi?
Yanzu dankalin mu yana kan wuta, kafin yayi bara mu fara haɗa nama.
Okay.
Muna buƙatar frying pan don mu ɗora shi.
To bari in miƙo miki. Dan kin san ni na ma ji daɗi da kika yi maganan nama ɗin nan. Za mu kunna wuta kenan?
Eh.
To ina na cilla yauwa. Ni fa kan wannan ɗin ta ringa sa kin san aka ga kaman ban iya kunna ba za a iya cewa babu a area ko irin ni ba na using a gida ko wani abu.
Ba haka ba ne ba. Ai an san sharrin lighter yanda yake.
Yauwa.
Yawwa, to yanzu gashi mun kunna, sai mu zuba man mu.
To ai ko yauwa ina da mai a nan gurin.
Kamar za mu zuba shi kamar 1 tablespoon ko 2 tablespoon. Sai za mu zuba albasa saboda a ɗan sima ta kaɗan sai.
Ok, albasa ana so a ɗan zuba da ɗan dama kenan.
Eh, yanzu gashi mun zuba albasan mu, sai a ɗan bari yayi kaɗan.
To yanzu a rage wutan ne ko kuma a barshi, saboda kin gani dai na ɗan sa wutar da ɗan yawa?
Ko eh, a ɗan saka shi a ƙasa kafin mu zuba nama.
To amma albasa ana buƙatar ta soye ne ko kuma dai ta ɗan fara?
A'a, ba a son ta soyu sosai, kaɗan za ta soyu.
Kuma kin ga gashi yanda ta abun nan ta ɗauko tun da gashi masu kallo ma suna jin irin
Gashi suna ka irin kallon shi gashi nan. Yanzu to za mu zuba naman mu.
niƙaƙƙen nama kenan.
Eh, niƙaƙƙen nama, mince meat. Gashi masu kallo kuna ganin yanda aka. Yanzu za mu bar shi ya ɗan.
To amma dole in sai niƙaƙƙen nama za a yi amfani da shi ko za a iya amfani da wani naman kamar kaza, tsokar ta zalla, ko kuma dai dole sai wannan ake buƙata?
Eh, za ka iya using shi kamar kazan in aka cire ƙashinta aka markaɗa ta, za ka iya using ɗin shi in sa.
Eh.
Amma dai an fi amfani da
Tunda dai ai kin ga kusan ma ɗaya ne, tunda kin ga shi ma wannan dai irin naman yana da ƙashi amma tsokar kawai zalla ake amfani da ita.
aka saka. Amma dai yawancin mutane na ga sun fi amfani da irin wannan.
To amma kifi fa, duk da kin ga shi ba shi da ƙarfi kamar wannan, ya fi saurin dahuwa, shi ma za a iya amfani da shi?
Ke a gaskiya ba nan ne, to ban sani ba.
To kin ga yadda na faɗa ɗazu, ni zan je na gwada da dankalin Hausa sannan kuma zan amfani da kifi.
Hausa yanzu da kifi.
Masu kallo, kafin ni na gwada, in kun samu lokaci kuma sai ku gwada sai ku gaya mana idan ya yi ko kuma bai yi ba.
Kuma za ku iya
Amma dai mu nan da kuke gani dankalin turawa muke amfani da shi da kuma niƙaƙƙen nama. Amma dai yanda yau chef ɗin tamu ta faɗa, za mu iya amfani da naman kaza, amma dai an fi amfani da shi wannan ɗin. To ko in ɗan ƙara wutan ne?
Eh, a ɗan ƙara wuta. Sai mu ɗan saka kayan, sai in ya ɗan yi sai mu saka kayan ɗan ƙanshin mu.
Sinadarin ɗanɗano da ƙamshi kenan.
Eh, da ma eh.
Ita Tunda haka ɗan tsaya akan wannan, tunda kin ga sinadarin ɗanɗanon mu ba mu daka shi ba.
Ok, to bari in ci gaba da juya shi ne kuma.
Bari na daka shi. Kamar guda nawa kike ganin zai ishe mu?
Ko guda biyu ma ya ishe mu, ya danganta da, amma masu kallo ku za ku iya, ya danganta da irin taste ɗinku, kowa akwai yanda yake son taste ɗin shi.
Taste ɗin da mutum yake so.
Wani yana son ya ji magi ya ji, wani kuma baya son gaskiya ya ji yaji.
To amma yanzu bayan albasa ana iya saka tafarnuwa? Saboda na san kin ga a cikin masu kallon mu akwai masu son tafarnuwa da yawa, akwai waɗanda ba sa so.
Eh, za ka iya saka tafarnuwa, za ka iya ma saka kowane irin kayan seasoning kake so, ya danganta.
Eh, da kayan ƙamshi.
Kayan spices ɗin duk da kake so. Wasu tunda ba ko a cire sabida a cire ƙarnin. Ko wasu za su ce in ba a saka wa'yannan ba zai yi ƙarni. Kin san wasu suna da saurin jin ƙarni.
Bari ki ga in duba shi wannan dankalin namu mu gani.
Dankalin namu.
Amma a haka sai nake ganin ma kamar. Eh to kina ganin haka yayi ko mu ɗan barshi ya ƙara?
Mu ɗan bar shi ya ƙara yi saboda mu samu mu ji daɗin wajen mashing ɗin shi.
Tunda muna buƙatar a dafa shi ne ya dahu lugub.
Kuma sai a yi mash.
Masu kallo, ba wai irin kamar yadda yanayin da ake dafa dankali, wannan muna buƙatar mu dafa shi lugub ya dahu, tunda daddaka shi za mu yi, ko in ce abin da a turanci ake cewa mashing ɗin shi za mu yi.
Eh.
Tun ba mu saka attarugu ba? Kun ga masu kallo, alamun cewa ni kaɗai zan cinye wannan abun nan ɗin. Tun ba mu sa attarugu ba ta ɗan fara tari. Maybe wannan ne ya fara damun ki?
Ba shi ba ne ba kawai dai.
To fakan idon ki zan yi da masu kallo in juye shi gaba ɗaya.
Yanzu za mu iya zuba magin mu da sauran kayan ƙanshin.
To gaba ɗaya wannan sinadarin ɗanɗanon kenan duka guda biyu ne masu kallo muka daka shi, za mu zuba shi.
Eh, ya isa. Magin mu guda biyu ne. Gashi nan. Sai yanzu za mu zuba curry ɗinmu da thyme.
Ga masu kallo, kamar yadda kuke gani ga curry, wannan ya isa ko na ƙara?
Ya isa.
To.
Sai mu zuba thyme ɗin.
Ga kuma thyme shi ma za a iya sakawa. Kamar yadda muka faɗa, ba wai dole waɗannan kaɗai za a iya amfani da su ba. Idan kin ga akwai irin su black pepper ɗin nan, kowanne su coriander ne?
Black pepper, su
Yes, akwai coriander, duk suna taimakawa wurin ƙara fito da ƙanshi da kuma ɗanɗanon girki, so duk wanda kuke da shi za ku iya amfani da shi.
coriander, su cumin, duk kowa za ka iya sakawa. Sai ka iya sa. Yanzu za mu ɗan bar shi sai mu sa attarugu sai mu ɗaure da fulawa.
Amma to me amfanin ɗaure shi da fulawa?
Duk kawai ana ɗaure shi ne sabida ko sauran ruwan da yake ciki sai kin ga sai ya kame jikin shi ya ƙame.
Kin san dama ina so in ce in dai har masu kallo suna lura za su ga cewa da muka saka ba mu saka ruwa ba.
Eh.
Mai kawai muka sa, muka sa naman, amma kuma ya fito da ruwa.
Ko da ruwa.
Yawanci dama shi niƙaƙƙen nama haka yake yi.
So yanzu za mu zuba attarugu.
Saboda kar a zuba da yawa yayi yaji a ce ni ce. Masu kallo, kun ga ba ni na sa ba.
Gashi mun zuba attarugu sai amma in masu kallo suna so, don wasu suna son yaji sosai. Wasu na lura kema kina son yaji.
Daga ɗan dai baya baya ai. Kar mutum ya zo ya ci yaji ne da yawa kuma ya kasa bacci lafiya.
Gaskiya haka ne.
So dai ga masu son yaji za su iya saka fiye da haka.
Za su iya sa yaji ko
Kin san wasu akwai wani abun nan ɗin shi, in kika gama mishi abinci sai ya ɗauko ɗanyen attaruhu sai ya yayyanka bayan fa kin gama.
ya jajjaga.
Kin yi kamar yadda muke da wannan, so shi a kai wai zai ɗora ya ringa ci.
Haka zai ci shi tabbija gaskiya ya yi ƙoƙari.
To kin ga wannan ai ni gani nake irin wannan shi ake cewa mutuwa kusa ɗin nan.
Baya tsoron ya je ya samu wani abu.
To ai kowa kin ga da yanayin shi.
Kowa da irin taste ɗin shi, haka ne gaskiya.
Gaskiya to masu kallo dai kuna biye da mu, za ku gani dai yanda wannan shepherd pie ɗin zai kasance.
Amma
Ga dai nama.
ba lallai sai attarugu za a iya sakawa ba.
Eh.
Kamar niƙaƙƙen black wannan Chili ɗin nan da ake za ka iya saka shi. Ko ma za ka iya jajjaga barkonon ka ka saka shi in baka da chili ɗin na kasuwa.
Eh, ka saka. Kawai dai ana so dai ya ba da wannan ɗan taste ɗin ko ɗanɗano ɗin nan na ɗan yaji kaɗan.
Ɗan yajin, eh.
To masu kallon mu, da haka za mu sake zuwa hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin naku na Akushi da Rufi zai ci gaba.
Za mu ci gaba.
To masu kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci. Ga dai naman mu, niƙaƙƙen naman mu akan wuta yana yi, ga kuma dankalin mu da ya dahu, mun riga mun tace shi ma za mu yi amfani da shi. Yanzu Aisha, kuma sai me za mu yi?
Yanzu za mu saka green pepper a cikin naman, sai mu zuba ketchup.
A cikin shi nan kenan? Masu kallo, sunan wani abu da wai ake cewa wai delicious, yummy, very very tasty, yanda na ga wannan na san irin. Ai sun ga yanda muka yi mac and cheese, to ga kuma wani shi ma dai da cheese ɗin ne. So daga nan sai
Yanzu sai spreading ɗin wannan.
ni dai zan ringa zuba miki, ke zaki spreading.
To, zuba sai in yi spreading.
Bari sai mu abun nan ɗin wannan ɗin.
To, gashi mun yi spreading ɗin shi.
To yanzu daga nan cheese ɗin za mu zuba sai a saka a cikin oven.
Za mu ɗan, amma za mu ɗan fara sa fork mu ɗan huhhuda cikin shi.
Okay. To amma masu kallo, na ga yadda kuka ga muna ta harhaɗa wannan abun, kun ji cewa gasa shi za a yi. Shi gashin nan idan za a yi shi yanda zai fi muku, zai fi sauƙi kuma nan da nan zai yi yanda ya kamata. Already za a kunna oven a yi preheating ɗin shi, sannan sai a zo a saka wannan a ciki. Yanzu wannan shi minti nawa za mu gasa shi?
About 20 minutes haka ya ishe shi. Yanzu sai mu spreading ɗin cheese ɗin. Amma ba duka ba. Sai zuba sakawa yanzu a oven ya isa. Sai mu zuba a oven mu gasa shi for 20 minutes.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani mun saka shi 20 minutes, kuma sama da ƙasa muka kunna shi oven ɗin, wato sama zai ringa gasuwa, ƙasan ma zai yanda ba zai ɓata mana lokaci ba. Da haka za mu jira shi, daga nan kuma sai ku ga yanda ƙarshen shepherd pie ɗin zai kasance. Akwai dai mango lassi ɗin mu a cikin fridge. To masu kallon mu, kun ga dai yanda yau girkin namu ya kasance, ga shepherd pie ɗinmu, ga mango lassi ɗinmu. Yanzu shi Aisha, wannan haka ake cin su ko kuma yaya?
Za mu yanko shi ne mu saka a faranti.
To yanzu kin ga sai ki yanka min kafin nan sai in ɗan ɗanɗana wannan in gaya masu kallon mu yanda zai kasance ko ya kasance. Bismillahirrahmanirrahim. Sai na yi kurɓa kamar biyar sannan zan faɗi taste ɗin shi ko?
Amma dai kar ki shanye.
A wannan ɗin baki ban min ba?
Eh, ni ma zan ya kamata in ɗanɗana in ji yadda yake.
Lallai. Masu kallo, kun yarda cewa na bata ko kuma in shanye ni kaɗai?
Ki dai rage min dai. Kuma ai ba za a manta da masu ɗaukan mu ba mu.
Wato yanda masu kallon mu kin ga suke gani, na san za su ce kin ga mun saka cheese ɗin, gashi kuma yanzu kamar za a ce yayi melting.
Gaskiya sai ki ɗan ƙaro min gurin nama nama. Duk da dai kin ga saboda shi baking dish ɗin namu ba wai flat yake ba.
Shi ya sa.
Shi yasa bai leveling yanda ya kamata ba.
To gashi nan mun gama.
Ni ma zan ɗan iya yanka haka?
Za ki iya yanka to.
Ni ma wai sai na gwada yanda ake yanka shi. Kan na ɓata.
Yanzu gashi mun gama, sai ki ɗanɗana ki gaya wa mutane da yake, amma kar ki cinye.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, kun ga ga naman da muka saka, ga carrot, ga dankali, sannan ga abin. Zan ɗan ɗanɗana sai mu ji yanda zai kasance, amma komi da komi zan haɗo shi.
Kar ki cinye fa, ni ma ki rage min nawa.
Gaskiya ba zan rage miki ba.
Gaskiya sai ki rage min.
Anya ko kin bani da zuciya ɗaya, na kasa ma ɗiba. Bismillahirrahmanirrahim. Ni wannan girkin ba shi suna da Hausa ne? Wanda za su fi ganewa, kin san irin daɗin shi na ji yayi?
Sai dai yanzu ki samo mai wani suna yanzu da Hausa ki gaya musu. Wanda ki
To kin ga aka ce shepherd abin nan kenan ko? Mai kiwo. Ana yin kiwo a ƙasar Maiduguri? Fulani ne suke kiwo ko kuma irin Kanuri ɗin nan? Kin san akwai zanna shi ma gashi can a maƙale ya zo yana so ya ɗan abin nan. To zanna in dai ana yin kiwo a garinku, kai ma za ka yin irin wannan.
Maybe Fulanin cikin Maidugurin za su iya yi. Za su yi.
Malama Aisha, masu kallo suna tare da mu, sai a musu godiya, a musu sallama, ko kuma in ce ki musu sallama, ni zan yi godiya tunda kun ga ƙafa da ƙafa. Ba zan dai gaya muku daga inda ta zo ba, amma dai tare muka yi wannan shiri da ita tun daga farko har ƙarshen shi. A sallama da masu kallon mu.
To masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi.
To masu kallon mu, a madadin ita baƙuwar tamu ta wannan karo da ma kowa da kowa da suka taimaka gurin shi wannan shiri. Idan kuma kuna so ku shigo cikin shirin kamar yadda kuke ganin muna kawo baƙi kala-kala, za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na Instagram wato @arewa24channel, ko kuma a shafinmu na Facebook wato facebook/arewa24. Sannan kuma idan kun gwada irin waɗannan girke-girke, duk za ku iya turo mana shi a waɗannan shafuka namu da sauran dandalinmu na sada zumunta. A madadin kowa da kowa, jagorar shirin Rakiya Usman, Awal Abdullahi Aliyu Bilal, ga ma zanna can duk a gefe. Ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku a shirin na gaba don ganin abin da za mu kawo muku. Mu huta lafiya.